Me haka?
Ina za ni? Gida za ni. Saboda ba zan ci gaba da zama da gawa a cikin gidan nan ba. Saboda ban sani ba. Nes ko ta kaina za ka yi.
Ke? Laila, ni kike gaya wannan magana? Kin manta da kike magana?
Wai na manta da wa nake magana? Ban manta da wanda nake magana ba. Ai shi yasa da na je cikin motarka, na je na tarar da gawar karuwarka a cikin mota.
Ni kike gaya wa cewa na zo da gawar karuwa ta? Kina da hankali kuwa? Are you out of your sense? Kike gaya min wannan maganar? To zaki shiga ciki.
Ni ka sa hannu ka mare ni.
Na mare ki.
Ni ka mara.
In kika ci gaba da abin da kike, zan miki fiye da abin da miki yanzu. Koma ciki.
To wallahi baka isa ka hana ni tafiya ba. Sai na tafi. Kuma wallahi idan kai yunkurin hana ni tafiya sai na tara ma jama'a cikin gidan nan sun san me yake tafiya cikin.
Go inside. Laila, na so ki buɗe kunnuwanki, ki saurari abin da zan gaya miki. Sannan ki buɗe ƙofofin zuciyarki don ki fahimci abin da nake nufi. Bai kamata a ce ke ce wadda za ta fara tunanin cewa na yi kisan kai ba. Tsawon zamana da ke. Amma kawai saboda akwai wani abu a cikin zuciyarki, saboda kishi, har kike tunanin cewa ni ne na kashe ta. To ina mai tabbatar miki da cewa Allah shine shaidata, wannan yarinya ko ganin ta ban taɓa yi ba. In kwashe tsawon shekaru ina aikin ceton rayukan mutane. Rana ɗaya me nake nema da zan koma kisan kai? Shikenan duk abin da na yi sai ki rusa shi saboda kawai wani abu a cikin zuciyarki? Ki ce ni ne na kashe ta? Haba Laila, dai irin soyayyar da take tsakanina da ni da ke, amma rana ɗaya ki sa wa idon ki kwalli, ki riƙa min wannan kallon, ke a ganin ki ni zan yi kisan kai. Har kina danganta ni da ita a matsayin karuwa, kenan biki yarda da ni ba. Ki neman kallon lalatacce kenan.
Suleiman, ka gama duk surutanka. Ni ka je ka buɗe mun ƙofa, zan tafi. Ba zan zauna ba kuma ba zan iya ba. Ba zan iya ba, Suleiman.
Wato ihun ka banza ne kenan ko? Ba za ki fahimce ni ba. To ba zan buɗe ki ba. A nan za ki kwana. Ba za ki bar gidan nan ba. Kina da dama. Idan gari ya waye, ki kururuwa ki ihu, ki gaya musu ni ne na kashe ta. Amma ki sani, ki tanadi ƙwararan hujjojin da za ki gamsar da su cewa ni ne na kashe ta. Waye? Kai ne wa?
Ɗan sanda ne. ASP Sadiq.
Yallaɓai, kai ne dama?
Ni ne. Dama nan ne gidanka?
Nan ne gidana.
Ke? Wannan matarka ce?
Eh. Yes.
Okay. Daga ofis ne na samu signal cewa akwai crime a nan area kuma a wannan gidan. To, tunda ni ne mafi kusa, area ta ce, shi yasa aka umarce ni da in zo in bincika shi me yake faruwa a gidan.
Haka ne. Ba na inkari, amma dai akwai dama da za a iya bani na ɗan yi bayani.
Ah, relax, doctor. Ka kwantar da hankalinka. Saboda in ban manta ba na san ɗazu-ɗazu muka rabu da kai. So ka kwantar da hankalinka, kana da daman da za ka iya mana bayani a cikin natsuwa.
Can you have a seat?
Why not? Za mu iya zama. Sergeant.
Sa.
Dala, taking over.
Okay. A yallaɓai, kamar yadda na yi maka bayani lokacin da ka haɗu da ni a mota. Cikakken sunana shine Dr. Suleiman Abubakar. Kuma ina aiki ne a asibitin birni, haka zalika ina kuma da asibiti nawa na kaina akan titin Maitama. Ba lallai ka san waye ni ba, amma dai bincike zai tabbatar maka da ya nake ya kuma mu'amalata take.
Gaskiya ne, Dakta. A duk da cewa a haɗuwan da muka yi ɗazu, in ban manta ba, mun gabatar da kawunanmu ga juna. Sai dai kamar yadda na gaya maka ɗazu, na sha jin sunanka, amma Allah bai sa mun taɓa haɗuwa da kai ba sai yau. Kuma cikin ikon Allah, gashi a wannan daren dai muka sake haɗuwa karo na biyu. Dakta, ka kwantar da hankalinka kai mun bayanin me yake faruwa.
A yau bayan na rabu da kai, na taho gida sai na manta jakata a cikin mota saboda gajiya. Wannan dalilin ya sa na bawa ita matata makulli ta je ta buɗe mota ta ɗauko min jakata. Unfortunately ta dawo na ga bata ɗauko jaka ba. A tunanina ta dawo ne saboda tsoro, saboda yanayi na ɗauke wuta da aka yi, bata ga jakar ba. Amma ko da na koma sai na je na iske gawa a cikin mota, wanda wannan ya tabbatar min da cewa wannan abin shine firgita ta. Ta dawo ba tare da ta ɗauko min jakar da na tura ta ɗauko min ba.
What? Gawa?
Eh yallaɓai. Gawa. Tabbas da gawa a cikin motata kuma ta mace. Amma Allah shine shaidata. Ban ma taɓa ganin ta ba ne. In ban da lokacin da na ganta a mace a cikin motata.
Dakta, yanzu gawar tana ina?
Har yanzu tana cikin motar ta kamar yadda na gaya maka.
Okay. Zan so ni da kai za mu je domin in ga gawan da ido. Mu je mu ganta.
Ka je ku shigo da su abin da ku zo duk abin da ya kamata.
Okay, sir.
Ah, Dakta, Allah ko za mu iya shiga ciki saboda ina son ɗan duba wasu abubuwa. Dakta, kana so ka ce min lokacin da muka haɗu da kai da ka rage min hanya, gawan tana cikin motarka kenan baka sani ba ko kuma ya abin yake?
Tabbas ina zaton haka, domin ni tun da na taso daga ofis ban tsaya a kowane guri ba sai a nan wurin da muka haɗu da kai.
So amma Dakta, ita wannan yarinyar ba za ka iya tuna cewa maybe ko patient ɗinka ne wani al'amari ya taɓa haɗa ku da ita ba?
Gaskiya ban da tabbas, amma abin da zuciyata take tabbatar min da shi shine ba ta daga cikinsu. Duk da dai ni ba zan iya gane kowa ba, tunda ni likita ne, mutane da yawa za su zo gurina. Mara lafiya zai iya gane likitan da ya duba shi in ya yi nasara ko akasinta. Amma ni ina kula da mutane da yawa, ba zai yiwu a ce sai na riƙe fuskar kowa ba. Gaskiya. Gaskiya dai ba ma dai na jin tana daga cikin patient ɗina don ban taɓa shaida irin fuskar ta ba gaskiya.
So, Dakta, zan so ka zurfafa tunaninka a iya mutanen da kai mu'amala da su saboda gogewanka da irin experience da kake da shi. Babu wasu mutane da kuka taɓa takun saƙa da su?
Anya, na yi kowa kyakkyawan zato a mutanen da nake mu'amala da su, don dai ban taɓa sanin akwai ranar da na taɓa samun wani saɓani ko sa'insa tsakanina da wani abokin aikina ba gaskiya, tun daga lokacin karatu har zuwa fara aikina da kuma sanda na buɗe asibitina.
Kamar yadda na gaya maka, a ƙwarewarka da gogewar da kake da shi. So zan so ka ƙara zurfafa tunaninka domin idan babu masu bibiyarka, to zai wahala a ce 'yan sanda an sanar da mu wannan al'amarin da ya faru da kai idan babu mai bibiyarka. Saboda haka dole akwai wanda yake bibiyarka kuma ya san wasu al'amura naka. Saboda haka Dakta, bari in ƙara maka wani abu guda ɗaya. Idan babu wanda ya san al'amuranka, to zai wahala haka ta faru. Ina tabbatar maka da cewa a yanzu da muke zaune a cikin gidanka, daga ni har yarana, to dole akwai wanda ya san wani abu a cikin gidan nan naka. Amma Dakta, ka yi haƙuri da tambayar da zan maka. Me matsalarka da matarka?
A lafiya lau.
Kuma auren soyayya kuka da ita?
Ba matsala, tana dai cikin firgici ne da damuwa sosai sakamakon wani abin da ya faru. Ka san kamar yadda na gaya maka, ita ta fara ido biyu da gawar, kuma ka ga arangama da gawa a gurin mace dole akwai tashin hankali. Zai wahala ka iya shawo kanta farat ɗaya sakamakon abin da ta gani. So ko da za ka ga wani abu a tattare da ita, na san gaskiya bai wuce haka ɗin ba. Amma ni da ita akwai soyayya sosai matuƙa da gaske, mun so juna matuƙa fiye da zatonka. Dan a sanadina sai da ta kusa rasa ranta. Tun ta faɗa rijiyar ƙofar gidansu.
Za mu je ofis da kai?
Mu je. Zauna nan. Allah ya taimake ka.
Ga Shago ya shigo hannunmu, ga kuma wayoyin da muka kama a hannunsa.
Sajan, Ka je zan kira ka.
Ranka ya daɗe. Ok, sir.
Kai, ɗago idonka ka kalle ni. Ina so zan yi maka tambaya. Amma idan ka faɗa mana gaskiya, to gaskiyar ka ita za ta fidda kai. Sajan!
Sa.
A mai da shi sel. Sannan wannan wayar, jiya ko wani yaro da ya ambata mutuwa, ko zai iya gane wayar wata yarinya da suka ƙwace a hannunta.
Tashi mu je. Tashi.
Hello, Sergeant. Kana iya tafiya, sir. Dakta. To, alhamdulillah. Allah ya karɓi addu'a, dakta.
Masha Allah.
Domin a cikin daren yau, ma'aikatanmu sun fita patrol, akwai wasu yara da aka kama. So a bincikenmu sai suka tabbatar mana da cewa titin nan da ka bi na Ƙwairanga Road, to Allah ne ya taimake ka, kai ma ba ku haɗu da su ba. Ita wannan yarinyar ta biyo wannan titi, suka tare ta suka yi mata ƙwace, a nan ne suka soka mata wuƙa. Sun tabbatar mana nan da bakinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka bincikenmu ya tabbatar mana cewa ba ka da hannu kuma baka san yadda aka yi ba.
Alhamdulillah.
Saboda haka yanzu za mu sallame ka, za ka koma gida domin haka doka ta ba mu dama. Sai dai nan gaba idan akwai yiwuwar wani ƙarin bayani, to wataƙila za mu iya neman ka don ƙarin bayani.
Ba komai. Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Ba da haza kuma ina nufin bayan haka gaskiya na ƙara samun ilimi. Na tabbatar da cewa akwai 'yan sanda waɗanda suke aiki tsakaninsu da Allah ba tare da son zuciya ba. Musamman duba da yadda ka tsaya tsayin daka cikin ƙanƙanin lokaci ga shi har ka samu ka kuɓutar da ni daga cikin halin da nake ciki. Na gode sosai, ba zan manta da wannan abin da kai ba. Ina kuma addu'ar Allah ya ƙaro irinka masu aiki tsakaninsu da Allah, kai kuma Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya ƙara tsare imaninka, ya baka ikon ci gaba da aiwatar da ayyukanka akan gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne, to ai wannan ba wani abin damuwa ba ne domin haka doka ta tanada cewa ba a tabbatar wa mutum da laifi sai abin da bincike ya nuna. So kaga kuma wannan bincike ya tabbatar mana cewa ba ka da hannu. Saboda haka ba mu da hujjar riƙe ka.
Alhamdulillah.
Don haka yanzu za ka koma gida, zan sa saje ya baka duk wasu kayayyakinka, za ka koma gida insha Allah. Sai dai idan da buƙatar wani ƙarin bayani, to wataƙila za mu iya neman ka.
Na iya tafiya kenan.
Eh, bari Sajan. Sajan!
Sa.
Sajan,
Sa.
za ku je da shi, za ku ba shi wayoyinsa tunda ka riga ka san abin da bincikenmu ya nuna, wannan yara su suka amsa, su suka soka ma wannan yarinyar wuƙa. So kaga kuma ba shi da hannu a kan wannan case ɗin. So no need mu riƙe shi. Sai dai daga baya idan bincike ya zo ko wani abu za mu iya neman shi don ƙarin bayani kawai.
Alhaji mu je.
So a je a ba shi kayansa.
Alhaji, zo mu je.
To masha Allah.
Na gode sosai.
Sauka lafiya.
Allah ya taimaka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Zan so zan yi magana da kai.
Bismillah.
Jiya, don Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru. Na tafka kuskure, ka yi haƙuri, ka gafarce ni, na yi laifi.
Ba haka ya kamata ki ba. Dan ba laifi kika yi ba. Gaskiya kika bayyana. Kamata yake aiwatar da abin da zuciyarki ta gaya miki tun a farko. Gwara ki tafi inda babu azzalumai, inda za ki rayu da wanda ba zai cutar da ke ba. Tsawon lokaci na ɗauki amana na baki. Bai kamata in ci gaba da rayuwa da mutumin da kullum jira yake ga kai ba daidai ba. Gazawa kai yake jira. Kuma baya maka kyakkyawan zato. Bai kamata in danƙa amanar rayuwata tare da ke ba gaskiya. Da haka gaskiya ba na jin cewa zan iya ci gaba da rayuwa tare da ke. Dukkan yadda da na baki da ƙauna da soyayya a dare ɗaya, kin tabbatar min da cewa yadda na ɗauke ki, ke ba haka kika ɗauke ni ba. A gaskiya ki yi haƙuri. Ba zan iya ci gaba da rayuwa da ke.
Jiya, don Allah da Annabi ka yafe min, sharrin shaiɗan ne, don Allah da Annabi, wallahi ba zan sake ba, na gane kuskure ne, ka yi haƙuri.